Malam Kalla, kalle ni nan. Yanzu kai Malam Kalla baka san yadda yanayin ƙasa ta yake ba.
Duniya gidan kashe ahu kowa ya kashe.
Ye? A ce Malam Kalla kai noma, ka tattara abin da ka noma, kakaf ka cinye.
Duniya gidan kashe ahu kowa ya kashe taro ya yi
Wallahi baka isa ba, sai ne maganin ka.
Raini ne kawai.
ɓarna. Duniya mu bi ta a sannu.
Allah ya taimake ka. Wallahi aka sai aka samu. Saƙon da aka samu yanayi ya canza.
Shin duniya gidan kashe ahu kowa ya kashe taro ya yi
Malam Kalla, ba a nuna sarki da yatsa.
To, noman da na yi wallahi bai sai ci abinci ne ma da iyalina mu ƙoshi ba a shekara
ɓarna ba wani ya kashe ba.
Ba za a daina nuna ba.
guda. Na bari. Allah ya taimake ka.
Kai Malam Kalla, kar ka gaya min magana banza. Ka manta doka ta ne idan mutum ya noma, ko kun manta ku? Kowa ya noma sai ya raba abin da ya noma kashi uku.
Ya kawo ba?
Kashi ɗaya na waye? Nawa ne.
Na mai gari ne.
Kashi biyu kuma naka. Amma kai ka tattara ka cinye, sai na ci mutuncinka.
Allah ya taimake ka. A yi mun adalci ne da abin da ke buƙata yanzu. A yafe mun. A dube ni a yafe mun.
Ba za a daina nuna yatsa ba.
Ya hayya kai na kakare.
Baya yafiya.
Aka daina.
Kai! Kai!
A taimake ni a yafe mun.
Kai!
Ba yafiya.
Malam Kalla, yafiya?
A ina ga a kai shi ma'ajiya.
Ah, ina haba waziri. Ni ne mai garin Jaɓama. Ba na yafiya. Ba na yafiya Malam Kalla.
Baya yafiya. Baya yafiya.
Ba ni da imani, kai ma ka sani. Kowa taɓa ni sai na taɓa shi.
Ba shi da haƙuri.
Ba ni da haƙuri. Yawwa ma yaran malam. Tillin, tillin. A bashi bulala tillin. A bashi bulala tillin.
Ba nake ranka daɗe. Ba nake yi ranka daɗe. To ba nake ranka daɗe. A ƙyale da zan kawo, zan kawo. Zan kawo rabi.
Ya isa, ya isa. Ya isa tillin.
Zan kawo duka. Zan kawo duka.
Malam Kalla, ni ne mai garin Jaɓama. Ba ni da yafiya. Ba na yafiya kwata-kwata. Ba ni da imani. Ba ni da haƙuri. Kowa ya taɓa ni sai na taɓa shi. Sannan ba ni da mutunci. Ko na gaman gafara sai na yi maganinka. Shamaki, kai da yaran malam, ku tattara mun shi, ku kai mun shi ma'ajiya sai na neme shi.
Allah ya maka nasara.
Wayo wayo kakare. Kakare.
Kace me? Kace me?
Kuma to zan kawo. Zan kawo rabi.
Zai kawo me?
Rabi.
Zai kawo rami.
Kawo rabi.
Kai, ranka daɗe. Mun barka lafiya.
Ranka daɗe. Ranka daɗe.
Eh?
Ranka daɗe.
Tillin, ran da na kuma saka aiki, ran da na ce, kaga tillin, kaga ran da na saka abu, baka dai baka ba sai na ci maka mutunci.
Nan ma fa kusa akwai wanda ya kamata a hau ciki. Allah.
Ba zai yiwu a ce dokar garin nan ka san ta ba. Garin Jibo ɗin nan ka san mai garin nan yadda yake.
Ka san yadda yake.
Shi baya kowa daga kallon kowa da gashi. Ba mutum ne mai kallon kowa da gashi ba. Kana taka shi zai taka ka.
Ba duk karkarar nan babu shasha.
To amma kai da yake baka ja girman tsubanka. Subhanallahi.
Subhanallahi. Tsoho.
Sannu baba.
Sannu tsoho.
Yaron mana.
Na'am.
Tsohon nan fa wallahi ya gaji.
Shamaki.
Da ya mace mana a hanya wanda fa mu kai shi da ransa.
Eh. Ya huta.
Dan mai garin nan ba mutunci ne da shi ba.
Ai wannan tsoho, wannan mai gari ba taɓa tsinannen mutum irinsa ba.
Mu zauna mu huta.
Ai dan iska ne.
Mutum baka ganin darajar furfura?
Ina zai gani?
Baka ganin girman furfura?
Dan iskan mutum ne, shi yasa ya tsufa haka.
Haba.
Kuma wallahi baka san kuruce wannan ba, tunda kaga ka kuruce sama ba kyau.
Ha, wannan kuma ai sai dai da Allah yi.
To, ai mu dan ma muna bin sa ne kawai.
Wannan akwai tsinannen
Amma ba dan Allah ba, dan dai ka tsira ne kurin.
wannan duk ran da na samu sa'a na haukan mai garin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya gane rogo a ƙasa ake zaro sai wasa.
Ka kwantar da shi. Kwantar da ɗan duhun kwana na Allah.
A rabu da shi.
Abin da yake mutane kai masa ba?
Aha, ni na sani.
Allah. To fa ni
Amma na san za a yi haka.
an tsiya da wuri ba. Wallahi gashi ba ruwa kuma ciki ya murɗa.
Kai ne hamburin hayam, komai ka samu ka dura a ciki.
Ko?
A don ba haka ba, banda yawan kashi baka da aiki kamar wani
Ha ba sai ka ce jike ka ce gyare?
budiddigi.
Ya kake cewa yawan kashi?
To yanzu dai ka yi nesa da mu dan Allah saboda wari.
Eh, haka ne kuma, amma kashin na ai ba wari.
Ka yi nesa da mu. I, a dai nesa da mu.
To,
Ka yi nan haka saboda iska daga nan take zuwa.
eh haka ne.
In ta ɗiba sai ta can da shi.
To na ga wata rama-rama can, ko can zan je?
Jaka. Jaka.
Ina dawo.
Kakka daɗe.
Insha Allah.
Ma dan Allah ka sa hoge. Ka take yiwa in kai nan.
Eh, wajen rama-rama ɗin can ba?
To, tsoho bacci ya samu kenan. To tsoho ka kwanta ka huta ka yi bacci. Ni ma zan yi na minti 5 na gwaninta. Baccin gwaninta na minti 5. Eh.
Umarni na, in ba ku umarni, ku tsallake ku ƙi, ku kun sani ba ni da imani, ba na yafiya. In ba ku ajiya, ku zo ku ce min ya gudu. Yaya akwai kuka sake rayuwarku ta subuce a hannunku, amma kun yi ganganci.
Nan kai daɗe. Ahuwa za a yi mana.
Ba na adalci, ba na adalci.
Shamaki, yaron malam, ku kun fi kowa sanin irin adalcin da ran yallaɓai yake yi. Kuma wannan abin da kuka yi, ku kanku kun san cewar lokaci ne ya yi. Allah taimake ka.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Mun sani bakin kuka shine na dariya, bakin da yake dariya shi yake kuka wata ran. Ranka ya daɗe, ai mana ahuwa.
A ina ɗin?
A nan.
Allah ya baka nasara, kai mana adalci. Wallahi tsotsayi ne.
Wallahi.
Wallahi tsotsayi ne.
Na'am, waziri, waziri, kai ne mai adalci a nan.
Waziri, ka nema mana adalci. Ka nema mana adalci.
Mun san komai.
Kana ina? A hora min su dan Allah dan annabi, sai jiki ya yi zafi, sai kowanne ya manta sunansa dan ubansa.
La ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah, Allah ya baka nasara.
Dan Allah.
La ilaha
Ka yi haƙuri ranka daɗe. Ka yi haƙuri ranka daɗe.
A ba su mamaki tillin.
Ranka daɗe. La ilaha illallah.
Allahu Muhammadu Rasul.
Kowa sai ya mata sunansa.
Tillin kana yi wa iyayenka.
A yi musu duka sai sun manta sunan iyayen.
Kana yi wa darajar iyayenka tillin ka ya haƙuri.
Tallin.
In kana yi wa Allah annabi wayo tillin. Wayo Allah na tillin.
Yaron malam.
Wayo tillin. Wayo wayo ranka daɗe.
Tallin. Yaron malam, yaron malam. Yaron malam. Tallin.
Wayo ranka daɗe.
Tallin yaron malam, yaron malam.
Wayo ranka daɗe. Wayo ranka daɗe. Wayo ranka daɗe. Wayo ranka daɗe.
Wayo, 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 wayo.
Wayo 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 ranka daɗe. Wayo tillin. Wayo tillin. Wayo tillin. Wayo tillin.
Yawwa. Kaga ga rijiya ma mun ƙara so.
Na daɗe ina jin kishirwan nan tun
Da yake ana rana.
Wai ka san me yake damuna kuwa, Malam Sa'idu?
A'a.
Wallahi abin da yake damuna sha'anin mai garin nan wallahi. Ya zame mana annoba, mun rasa yadda za mu sa kanmu wallahi.
Wato ba abin da yake damuna da al'amarin mai garin nan irin abin da ya wa kalla.
Eh.
Yasa aka dinka dukan shi a garin nan sai da aka fita da shi. Wai kurum saboda amfanin gonarsa bai raba ya bashi rabi ba. To haka ake yi?
Gaskiyar lamari wannan abin ya zame mana ba ƙaramin abu ba. Shi banda abinsa me ruwansa da shi da iyalinsa, Malam Sa'idu?
Shi ne ai yanzu ka duba ka gani, yanzu ya tafi ba a san ma halin da yake ciki ba. Wannan zalunci da me ya kama?
Gaskiya mu dai wannan mutum ya zame mana annoba a garin nan wallahi. Amma ba komai.
Wannan mai gari, wannan mai gari, Allah ka canja mana shi.
Amin.
Kuma abin da zaka duba, ai shi mulki ai yana tabbata ne da adalci koda da kafirci.
A gaskiya.
Amma baya tabbata da zalunci koda da musulunci.
Gaskiya abin yana zama cuta sosai. Ba ma san irin wannan, ba ma jin daɗin haka. Ka san shi Allah dama yana barin mulki da adalci ne.
To yanzu Fir'auna wani irin mulkin gurguzu ne bai ba, amma ya ƙarshen sa ya kasance.
Babu irin wanda Abu zai kyau ba. Bai ma yi kyau ba.
Wannan mai gari Allah, Allah, Allah mun roƙe ka, Allah mun yi tawassali da sunayenka da siffofinka maɗaukaka, Allah ka canja mana mai garin nan.
Amin. Ka san da yake yau gidan na dambu aka yi mun, za mu je ka ci dan na san mutumin ka ne dambu.
A ni kuma yau ai na kace laka calcal ne, ai dan wake ne.
To.
Eh.
Amin.
Duniya gidan kashe ahu, kowa ya kashe ta
Kai kai, dakata, ranki daɗe. Allah shi taimake ki, ranki daɗe. Ke Allah ya ƙara miki nasara da ƙara lafiya.
Duk ba wannan ba. Abin da nake so da ku, ku kai min karen nan fada, ina da buƙatar su.
Fada kuma nawa ne fa zan kai gida a girki.
Kai! Rufe min baki, ina magana kana ja da umarni na? Kana ja da umarni na? Kana bawa na, kana karkashi na? Da kai da karan duk mallaka na ne in baka sani ba.
Wahala ne da shi, kin san rani ne yanzu karan ya ɗan ja baya.
Kai! Ina magana kana magana? Tsabaki rashin kunya irin na bayi da talakawa? Kai! To bari in gaya maka, idan a cikin minti 3 ban ga karan nan a fada ba, duk abin da ya faru da kai, kai kuka da kanka. Din kai bawa na ne, duk abin da na umarce ka da shi sai ka yi. Na gaya maka.
Ku fa duba irin wannan dan Allah dan Annabi. To ya za mu yi? In ba mu kai wannan karan baran mu ɓaci zai yi. Saboda Allah duk irin wahalar nan sha an san kara.
Fulani! Fulani! Fulani!
Yaya? Me ya faru ‘yan albarka? ‘Yan mulki? Waye ya taɓa ki ‘yata? Waye ya ƙona miki rai? Wane ne ya tunzura min ke? Kike ta fusata haka?
Wai yaushe baba ya bawa dama wa talakawan garin da suke jayayya da ni suke saba umarni na? Ko na kasance ba yarsa bace?
Ke ce ‘yar mai garin nan, mai garin Jaɓɓama, ke ce asalin jininsa. Kuma duk wani talaka da yake ƙarƙashin daular nan yana ƙarƙashin ikonki da mulkinki. Ke kika ga dama ki mutunta mai mutunci ko ki ƙasƙantar da maƙasƙanci ko ki raunana talaka gajiyayye. Kin san shi talaka makaho ne, ba shi da ido, sai an haska mai hanya. Duk wanda ya taka ki, ki taka shi, domin ke kaɗai ce ‘yata tilo mai takalmin ƙarfe, kowa kika taka ya taku.
In ko haka ne, sai na kafa tarkon kama duk wani ma'abotan saba umarni na. Sai na hukunta duk wanda idanunsa suka yi tozali da idanuna. Sai na kaskantar da duk wani mai ji da kansa. Sai na wulaƙanta duk wani talaka mai jijji da kansa. Sai na ci mutunci duk wani mai mutunci.
Tarƙa shi, idan ko kika yi haka, kin tabbatar cewar daga tsatsan jinin mai gari kika fita.
Fulani, wannan magana na ji daɗinsa, sai na kaskantar da duk wani mai ji da kansa a cikin garin nan. Wannan gari ta Jabbawa namu ne. Babu wanda ya sai kawo mana rainin hankali.
Gaskiya duk a ƙarƙashin ikon ki ne. Kada ki saurara wa kowa, mulki ya bambanta da talauci.
To jama'a, salamu alaikum. Kamar yadda kowa ya sani, sarki goma zamani goma. Abin da nake fatan samu na riga na samu. Lawisa ‘yata, kar ku manta, tana da inci Ita ma ta yi mulki irin nawa. Hukuncinta daidai yake da irin hukuncina. Fushinta daidai yake da fushina.
Ita Lawisar.
Ita Lawisa, insha Allahu. Kuma ina son ku gane, kun ga yawan kallanta, ka haɗa ido da ita ta tabbatar cewa kallanta kake yi, to insha Allahu wallahi sai an maka bulala 80.
Ranka ya daɗe, ko akan hanya ne?
Ko akan hanya kuka haɗu, in mutum isa ido a idanta, in har ta gane kana kallanta, ka shiga uku, sai dai uwarka ta haifi wani. Sannan abu na biyu, ina son ku gane, ana mana wasa da biyan haraji a wannan ƙasar tamu. Shekara da shekaru kowa ya san irin yadda nake shimfiɗa mulki a garin nan. To rashin biyan haraji fa akwai matsala. Wallahi, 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 liman, sau nawa na ce wallahi? Madalla. Idan mutum ya ƙi biyan haraji ko aka samu tsaiko a kansa bai biya haraji ba, bulala 50. Wallahi idan ka faka ce kai ba liman ba, in ba sai an tuntsar da kai an amma duka ba, shege nake. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kun je ni? Saboda haka kowa idan wannan a zuciyarsa, wallahi tallahi ka ji na gaya maka.
Allah ya baka nasara.
Madalla limami na.
Allah ya baka nasara game da bayanin da ka akan Lawisa na kallon fuskarta. To a littattafan ilimi, abin da Allah ya ce mana kuma manzan Allah ya gabata ya gaya mana shine wal mar'atu kullaha auratin ma adal waja wal kaffaiha.
Liman, fassara masa.
To shine bi ma'ana mace dukkan ta al'aura ne, amma banda fuskarta da tafukanta. To yallaɓai, ai addinin musulunci bai haranta kallon fuskan mace ba, kuma kai ya za ka ce kuma kar a kalli fuskan mace? Allah ya baka nasara.
Ina liman.
Gaskiya wannan hukunci yayi tsauri, ranka dai.
Ina liman, sarkin gyara. Ka dai san manzan Allah ma dai ya zauna da kafirai ko? Ka san dai ko a Maka akwai wanda har yanzu suna nan suna kawo matsala ga musulunci ko? Haka ne? To liman, doka ta dai doka ta ce, ba kuma na ce wai a'a ba na san manzan Allah ba, ka fahimce ni? Eh, amma lalle ya dace abu doka ta, bin na gaba ban Allah. In na ƙara magana ka sake kawo min gyara, sai na ci mutuncinka.
Dan na ce Allah ya ce, manzan Allah ya ce, sai kuma ka dake ni yallaɓai. Kuma ni gai ne a zamana a fadan nan kuɓuta ce da shirya a gare ka.
Wallahi ina jin daɗin zama da kai, amma in dai ka nemi irin wani.
Allah baka nasara. Ranka ya daɗe. Saboda makyarketa da kake yi da jikin girma, saurin kai hannu fa ba naka ba ne ba. Tunda akwai wanda zaka sa in ma bulala ce ya wa liman, ai ƙara ka sa shi.
Dan iska ne ni, dan iska ne ni.
Na sani, na sani.
Bari bari ba ni da daɗi.
Na sani.
Ko kai sai na ga dama sai in keta ka.
Ya, ai na san bakin uwa ne kai.
Wallahi sai in keta ka. Dama na san bakin uwa ne akan ka kai ma ai. Kama kawai nake da kai, haƙuri nake da kai. Liman, kai ma na samu labarin an ce bakin uwa ne akan ka, to zan ɗora maka baki na wallahi. Me dan ku? Ya? Zan sa wannan ibaka kashi wallahi. Wallahi.
Wata magana nake so mu yi da ke bisa amana, domin na san ke mai amana ce. Na sha gwada ki lokaci daban-daban kuma na jarraba ki. Na tabbatar da cewar za ki iya riƙe min sirrina. So nake mu ƙulla wani al'amari da ke, mu tona, mu binne, mu rufe. Daga ni sai ke sai Allah.
Insha Allahu zan ci gaba da riƙe miki amana, ba zan ci ba.
Ina so ki riƙe min wannan amana domin gudanar da wani muhimmin al'amari na. Amma ba na son wannan magana ta fito. Idan kika saki wannan sirri namu ya fito, to za mu samu matsala daga ni har ke. Ina so ki je gurin waziri, ki ce ina son ganin shi.
Allah ya baki yawan rai.
Ishiru, ba shawara nake nema ba.
Umarni na baki, ki tafi ki je ki aiwatar min da muhimmin saƙo a gurin waziri.
Tuba nake ranki ya daɗe. Na isar da saƙon ki ya shugaba ta.
Tabbas na yi miki jinjina. Wannan za ki iya salo irin na mulki. Je ki ciki.
Na bar ku lafiya.
Ranki daɗe, ina zaune sai na ji saƙon in zo, na ce to Allah sa dai lafiya.
Lafiya ƙalau waziri. Na daɗe daman ina tunanin wannan ranar da za mu keɓe tsakanina da kai.
Lafiya dai ko?
To, lafiya kenan. Waziri, damuwar da nake ciki, na ɗauki tsawon shekaru a zaman aurena na zamantakewata da mai gari. Ina zaune ne cikin haƙuri.
Ko saboda karkarwar da yake kenan. Kin san kun fa irin wannan tsayuwar ni fa a wajena fa ba ƙaramin hatsari ba ne ba. Hatsari.
Kar ka damu ba komai. Za ka iya min ƙoƙari shi yasa na kira ka. Matsala ce da ta shafe ni, ta shafi zaman aurena da mai gari. Mai gari ba shi da lafiya. Na yi mamakin hadda na haihu da shi.
A an da jikin ce ba lafiya na ɗauka ko saboda makarkatar da yake. Haihuwa kuma?
Larura dai da ta shafi aure da zamantakewa.
Ranke daɗe, ni ba boka ba, ni ba malami ba, kuma ni ban san ina ake zuwa a samu maganin haihuwa ba. Ranke daɗe, kya zo min da wannan zancen kuma fa kakki manta kin ga wannan tsayuwar tamu ni fa ina cikin hatsari ba kankane ba. Ina tsoron fa kar a zo a tadda ni da ke.
Kana da gudunmawar da za ka iya bani, kuma babu wanda zai share min hawayena in ba kai ba. Ina gayyatar ka daga kasance za ka cike min gurbin da na rasa na mai gari.
Ban fahimta ba.
Ina nufin kwanon abincin da mai gari yake ci, ma'ana akushinsa za ka ara.
Wai akushin da yake zira hannu ni ma sai in zira nawa?
Waziri, waziri.
A'a, Allah na gode ma, in dai zira hannun nawa ni ma in ci abinci.
Wato haka kawai sai in ji gabana ya yanke ya faɗi. Yau wajen kwana da kwanaki sai in ji gabana ya yanke ya faɗi.
Kuma ba wani abu kai ba.
Wallahi sai in ji gabana ya yanke ya faɗi haka kawai sai in ji gabana ya faɗi. Ka a a a a Lawisa, Lawisa, Gimbiya Lawisa, wa ya taɓa ki, me ya faru?
Kai babban azzalumin mai gari ne. Kai azzalumi ne, kai matuci ne, kai ba mai garin kirki ba ne. Don haka ya zama dole yau sai ka sauka daga mulkin karagan garin Jabbama. Wannan gari Jabbama ni ya fi dacewa da ni. Don haka ya zama dole na marka wannan garin ba kai ba. Azzalumi ne kai, ko ka yadda ko baka yadda ba.
Ke Lawisa, ki san irin maganganun da zaki riƙe. Ke baki isa ki ce wannan bawan Allah baya adalci ba. Mu mun fi kowa sanin adalin shugaba ne shi. Ki san irin maganganun da zaki riƙe.
Yarinyar nan gaskiya ta faɗa. Sarki ba mutumin kirki ba ne, azzalumi ne. Bai san darajar ɗan abin yan adam ba, mai cutar da mutane, ya raba su da iyalinsu da dukiyoyinsu. Gaskiya take faɗa.
Liman, ni fa na yi ka.
Gaskiya ta faɗa.
Ni kake gaya magana?
Yalla bai gaskiya ta faɗa.
Ni kake gaya magana? Ƙarya kike yarinya. Lawisa, ni ne fa ubanki, ni na haife ki. Ko kin ƙi, ko kin so, ni ne sarkin Jabbama. Har duniya ta tashi, har Mahadi ya bayyana, ni ne sarkin Jabbama.
Kai ma ƙarya kake baba, ka yaudar kanka. Ƙarya kake, wannan mulkin bai dace da kai ba. Ƙarya kake. Wai me kake jira su ne har yanzu baka aikata min su ba?
Mu za ki wa wulaƙanci yarinya.
Ina zaka? Ina zaka?
Gari na Jabbama ya zama mallaki na. Mata sun sami yanci, ba mai tozarta su, ba mai ci musu mutunci. Duk namijin da ya aure mace ba shi ba saki. Duk namijin da ya aure ba saki har abada. Yau mata sun sami yancinsu, ba zuwa aikin gona, babu aikin gida, babu renon 'ya'ya. Sai ni Lawisa, mai garin Jabbama, mace mai kamar maza.
A'a. Yana bai. Menene? A'a. Ba salati kana mafarki kana ihu?
Au, wallahi tallahi, kadiran wa maridan wa aliman wa hayyan.
Zauna. Zauna Asabe ne. A'a. Bismillah. Me ke faruwa?
Kadiran wa maridan wa aliman wa hayyan.
Menene?
Wani mummunan mafarki ne ya girgiza ni sosai.
To, me ya faru?
Mafarkin hayya taɓa mulki na.
Mulkinka?
Ƙwarai ƙwarai kuwa. Wai wasila na gani ta zo ta kore ni akan mulki na, ta karɓe ka raga mulki na ta zaune akai.
Lawisa?
Eh,
A'a, ranka ya daɗe. Wannan sharrin sheɗan ne da yake shiga zukatan mutane ya shirya musu barkatattun mafarkai.
ina Fulani,
Gani.
ki yadda da abin da na gaya miki. Kin fahimta? Wannan abin da malamai suka gaya min, na hango shi ya taho daidai da abin da na hango yanzu.
A'a, ranka ya daɗe. Kar ka manta fa, kai ne mai mulkin nan. Ga baki ɗaya daular nan a ƙarƙashinka take. Kuma Lawisa ‘yarka ce, a ƙarƙashinka take, a ƙarƙashin daularka da mulkinka. Ni kaina mahaifiyarta ina ƙarƙashin ikonka. Kada ka yarda da abin da shaiɗan ya saƙa maka a cikin mafarki, ka zata gaskiya ne.
Fulani, na gaya miki, na ƙara gaya miki, ke baki da labarin irin abin da malam ya ajiye ni, in sharhanta min ya kuma karanta min.
Wane irin malami?
Yawwa. Wato, algata malam, ina cikin ɓacin rai, ina cikin tashin hankali. Algata malam, ɓacin rai na a duniya, rashin ɗa, ban da ɗa. Algata malam, idan aka ce na wanzu a haka a rayuwa, a ce har in kai ƙarshen rayuwa ta in mutu, wannan sarautar maƙiyana su za su gaji wannan gadan. To ni kuma nake ganin gaskiya akwai matsala. A taimaka min algata malam. Ban taɓa haihuwa ba. Menene mafita?
A gaskiya ba za ka taɓa haihuwa ba, sai dai akwai hanyar da za a bi ka haihu, amma akwai matsala.
Ina mai mulki, kuma mulki na yana shimfiɗa gabar da yamma, kudu da arewa. A ce wai akwai wata matsala idan har zan haihu. In dai ka san zan haihu, to kowace matsala ce zan iya tunkarar ta, ko ta gaba ko ta baya, ko ina bacci ko ina farke, zan iya tunkarar ta. Kaka damu.
Ranka ya daɗe, na gaya maka akwai matsala.
A'a, haba algata malam, na gaya maka kar ka damu. Idan ɗan shi ɗan zan haifa, ina so. To kin ji abin da ya faru. Kin fi kowa sani. Rashin haihuwa, rashin samun ɗa ya jefa ni a cikin mummunan matsayi. Faɗawa cikin wannan mummunan matsayi shi ya ɗauke da ya kai ni gurin wannan babban malami. Tabbas na gaskata shi.
Ranka ya daɗe, Allah ya baka nasara. Wannan ba malami ba ne, ba boka ne. Malamai su ne magada annabawa, su ne waɗanda za su buɗe ƙur'ani littafin Allah, Su ce Allah ya ce, Annabi ya ce, aya kaza, sura kaza. Su faɗi gyara, su faɗi kuskure, mu kuma mu ji, su ɗora mu akan turba ta gaskiya. Amma wannan ka dawo da tsohuwar al'ada ta shirka ta iyayenmu da kakanni. Ya za a yi muna zamanin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma shugaba ma'aiki ya gaya mana tuntuni a cikin Alƙur'ani wa'annan su ne malaman da za su zo na ƙarshen zamani, wa'anda za su fake da ayar Allah su ɗora kan al'umma akan shirka.
Ki daina waiwayo baya. Bari mu zauna mai tunanin menene abin da ya dace mu yi a gaba, menene mafita. Fulan dan Allah taimake ni.
Mun fita dai,
Na shiga cikin wani wadi.
ka shiga ciki.
Warai kuwa.
Ta, ranka ya daɗe, an tafka babban kuskure, kuma ni ka rufe ni, ka cuce ni. Ka je ka shirya ƙulli kai da bokanka na shekara aru-aru, sai yanzu na fahimci ni kaina rayuwata tana cikin matsala domin ba ma kan gaskiya. Ka koma gurin mushrikin nan.
Kamar kin sani.
Idan da wani abu da zai yi ya warware wannan ɗauri da kuka yi na tsawon shekaru, to ku kwance.
A nemi ki albarka.
Domin kun saka rayuwata ni kaina cikin hatsari.
Wannan zance haka yake. Wannan zance haka yake. Kai, amma dai wannan al'amari ya ba ni tsoro.
Domin ni wannan masifan ni kaina na san ta shafe ni.
Anya ko ba ta laɓe a nan gurin ba.
Sai yanzu na fahimci cewa ina cikin hatsari.
Anya ko ba ta laɓe a nan gurin ba.
Ya za ta laɓe?
Wallahi tallahi. Wato Allah gafarta mana. Abin da ya sa na zo gurinka, ka gane, na shiga damuwa fiye da maganar mu ta farko da kai. Allah gafarta malam. Lalle kai ƙoƙari ka fidda ni a cikin damuwar nan da na shiga.
Ranka ya daɗe, kamar yadda na gaya maka a baya, ka amince za ka ci karo da matsaloli. Saboda haka a yanzu bai kamata ka samu damuwa ba. Ranka ya daɗe.
Allah gafarta malam. Abin da yake faruwa, na yi mafarki, mummunan mafarki wanda ya taɓa sarautata. Ka gane, ka kuma sani, ni ba abin da ba zan iya yi ba. Matuƙar abu in dai zai taɓa mulkina, zan iya kau da shi ta kowace hanya. Ka gane? To mafarki na ya danganci wannan sarautar tawa. Fassara min wannan mafarkin in ji shi yanzu yanzun nan.
Ranka ya daɗe, a yanzu ba abin da zan iya yi maka, amma ka bani lokaci.
Algafata malam, ka sani na baka lokaci amma ba mai tsawo ba. Duk lokacin da na neme ka nan da ɗan wani lokaci takaitacce, fassarar mafarkin nan nake so. Ka fahimce ni?
Na fahimta ranka ya daɗe.
Na gode. An gama.
Na amince. Ranka ya daɗe.
Lawisa, ina tunanin kamar akwai wani abu a cikin ranki. Kamar akwai wani buri da ke ranki wanda ba kya so in sani. Tabbas akwai abin da kike ɓoye min, ba kya son ni mahaifiyarki in sani.
Fulani, babu wani mutumin da za a ce bai da buri a rayuwarsa. Balle ni da na gaji jinin sarauta. Kin tabbata da cewa ina da buri, kuma zan iya juya mutane kamar yadda ake juya dabbobi.
Eh? Lawisa, kar ki manta, tun da Allah ya ƙirƙiri alƙaryar nan, ba a taɓa gwada samnan mulki a gurin mace ba, kuma mace ba ta mulki, ba ta shugabantar al'umma. Kuma ke kin sani, mutanen lardinmu ba za su taɓa yadda ki mulke su ba. Ba za su taɓa yadda ki mulke su ba.
Lalle kam, da sun yi asarar rayukansu. Da na faffalle kawunan mutane da yawa.
Wallahi babu wanda ya isa ya hana ni mulkin wannan ƙasa tamu ta Jaɓɓama. Ƙarya ne, ni mace ce mai kamar maza.
Eh?
Tabbas Fulani.
Turƙashi. Ka shigo mana waziri. Shigo mana.
Ranki daɗe.
Shigo mana.
In ranki daɗe, abin da ya sa. Kin san hankalina ba zai kwanta ba saboda ni na san mai gari duk inda yake yana nema na yanzu.
Kaga, da Allah da Allah ka tsaya ka nutsu. Ba ni na gayyace ka ba? Ni na kirawo ka saboda akwai muhimmiyin al'amari da za mu tattauna ni da kai.
Ranki daɗe. Na san mai gari ba mutunci ne shi ba, bai da imani. Na rantse miki da Allah idan ya ganna ana to kashi na ya bushe.
A gurinku ne yake mai gari, saboda yana da babbar riga da rawani da ƙasaita. Da mutanen al'ummarsa sun san waye shi, ba za su taɓa mai biyayya ba. Kai kanka na gaya maka, kuma kai ka san tunda na buɗe sirrina, na buɗe sirrin mijina. To dole fa ka yarda da abin da nake buƙata.
To.
Ƙwarai kuwa, ka wuce mu shiga ɗaki.
Ina?
Ɗaki.
Haba ranki daɗe, kamar kin kamo zomo ɗaki ba kika ce. Me zan a ɗaki ya haba.
To ni kwa me ya zan kira ka mu yi a tsakar gida? Ka wuce mu shiga ɗaki domin ni da kai muka san muhimmin al'amarin da za mu tattauna. Ka mu je ɗaki.
Ɗaki. Ranki daɗe, dan Allah ni dai abin da ke so da ke.
Kaga? Kaga. Ba fa shawara nake nema ba, umarni na baka. Idan kuma baka za ka yadda da abin da nake buƙata ba, yanzu sai in haɗa maka na barin gari. Wallahi yanzu zan haɗa ma na barin gari.
A'a, a'a.
Kaidinmu na mata.
Ya haƙuri.
Wuce mu je. Mu je.
Je.
Ka wuce mu tafi ko?
Wallahi ranki daɗe ba fa zan iya ba fa wallahi ta.
Ba za ka iya ba?
Wallahi ba zan iya ba to ai.
To ni na koya maka yadda ake. Ka wuce mu je ko?
Wallahi da ranan nan ranki daɗe dan Allah wayyo Allah.
Mu je.
Dole sai mun yi. Wayyo Allah.
In ma baka iya ba na koya maka, mu je. Mu je mana.
Waye riƙe ni au to.
Ba kowa. Ba kowa. Yawwa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.